Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu, hukumar NFIU za ta haramta fitar da tsabar kuɗi daga asusun gwamnatocin Najeriya. NCDC na fargabar sake ɓallewar cutar COVID-19 a Najeriya. Ƙungiyar ɗalibai za ta shiga zanga-zanga kan ƙara kuɗin makaranta a Najeriya. A labarin ƙetare kuwa, McCarthy ya zama sabon shugaban majalisar Amurka. Sai kuma fagen wasanni, inda Saudiya ta kau da kai kan dokar aure saboda Ronaldo da budurwarsa. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Hukumar da ke kula da yadda ake hada-hadar kuɗaɗe a Najeriya, wato NFIU a turanci a taƙaice, ta haramta fitar da tsabar kuɗaɗe daga wato dukkan asusun gwamnati. Dokar za ta fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Maris da ke tafe. Daraktan hukumar Modibo Tukur ne ya sanar da shirin fara aiki da wannan doka yayin taron manema labarai a Abuja, inda ya yi gargaɗin cewa duk wanda aka samu da laifin bijirewa zai fuskanci ɗaurin shekaru 3 a gidan yari. Tukur ya ce lura da yadda wato lura da suka yi da yadda ake samun ƙaruwar fitar da maƙudan kuɗaɗe kuma tsabar su daga asusun gwamnati fiye da kima, ya sanya aka ɗauki matakin cewa dole ɗaya wato daga yanzu a koma amfani da tsarin hada-hadar kuɗaɗe ta kafar intanet kamar yadda Babban Bankin Najeriya CBN ya tanada. Domin ta haka ne akwai wato kawai za a kiyaye gaskiya da riƙon amana akan dukiyoyin al'umma. Jami'in ya ƙara da cewa duk da dokar cire kuɗaɗe da ke aiki a Najeriya, gwamnatocin jihohi sun fitar da jimillar tsabar naira biliyan 701 sama da adadin naira biliyan 225 da gwamnatin tarayya ta fitar da kuma naira biliyan 156 da ƙananan hukumomin ƙasar nan suka fitar, wadda hakan ya kawo jimillar kuɗaɗe tsaba da aka fitar daga asusun ma'aikatan gwamnati tsakanin shekara ta 2015 zuwa yau ya kai naira tiriliyan 1 da biliyan 82. 'Yan sanda a jihar Kano ta arewacin Najeriya sun sanar da kame 'yan dabar siyasa akalla 61 yayin wani sumame da suka kaddamar a ƙoƙarin kakkaɓe barazanar rashin tsaro da aikata laifuka da ke ci gaba da tsananta a sassan jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Mamman Dauda da ke bayyana hakan a wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Abdullahi Haruna Kiyawa ya raba wa manema labarai, ya ce matakin kame 'yan daban umarni ne na babban sifetan 'yan sandan ƙasa Usman Alkali Baba. A cewar sanarwar, galibin wato kaman an yi shi ne yayin gangamin siyasar da ke ci gaba da gudana a sassan jihar a wani yunkuri na daƙile barazanar 'yan daba daidai lokacin da babban zaɓen Najeriya ke ci gaba da karatowa. Sanarwar ta bayyana cewa ta hanyar tsabtace gari daga barazanar 'yan daba siyasa ne kaɗai za a iya samun damar tafiyar da harkokin zaɓe da ke tunkarowa a wata mai zuwa. Rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta ce ta gudanar da simamin ne ranar 4 ga watan wato da muke ciki na Janairu yayin wani gangamin siyasa da ya gudana a filin wasa na Sani Abacha da ke jihar. Sanarwar 'yan sandan ta ce ta kama tarin makamai daga hannun 'yan daban da suka ƙunshi wuƙaƙe 33 da adduna guda 8 da kuma maka wato almakashi guda 4, baya ga ƙunshin tabar wiwi guda 117. To a wani ɓangaren kuwa, hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa wato NCDC a Najeriya ta ce akwai shirin ko ta kwana da ta yi yayin da ake fargabar za a sake samun ɓullar annobar COVID-19 fiye da yadda aka fuskanta a baya.
A wata sanarwa da hukumar NCDC ta fitar, ta lura cewa ƙasashen China, Amurka, Birtaniya, Afirka ta Kudu da kuma India a nau'ukan cutar da aka samu a cikinsu na bazuwa a duniya. Don haka akwai buƙatar a inganta shirin rigakafin wannan cuta. Sanarwar ta ƙara da cewa sashen da aka ware na agajin gaggawa, wato na agajin gaggawa na kuma sa ido da sake ɓullar COVID-19 a ƙasar China, biyo bayan sassauta manufofin ƙasar na COVID-19 da ƙaruwar waɗanda suka kamu da cutar da yadda ake karɓar baƙi, haɗi da mace-macen, wato mace-mace a Birtaniya da Amurka a cikin makonnin da suka gabata. NCDC ta ci gaba da cewa tun bayan gano nau'in Omicron a watan Disambar shekarar 2021, nau'in BQ1 da kuma BQ11 ya mamaye Najeriya, amma babu ɗaya daga cikin sabbin nau'ukan da aka gano yanzu a Najeriya da kuma wato ke yaɗuwa a wasu wurare. Ya zuwa ranar 5 ga watan Janairun nan da muke ciki dai, bayanai daga NCDC sun nuna cewa an samu jimillar mutane 266,450 da suka kamu a jihohin Najeriya 36 da babban birnin tarayya Abuja, yayin da mutane miliyan 661 da wato 19,881 suka kamu da cutar, inda dubu miliyan shida da miliyan shida da dubu ɗari shida da casa'in da biyu da biyar daga cikinsu suka mutu sakamakon cutar a duniya, in ji hukumar kiwon lafiya ta duniya WHO. To a ɓangaren ilimi kuwa, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa wato NANS a Najeriya ta yi barazanar shiga zanga-zanga akan ƙara kuɗin makaranta ga ɗalibai da jami'o'in ƙasar nan suka yi. Mataimakin shugaban ƙungiyar na wato ƙungiyar ta NANS, Comrade Suleiman Sarki ne ya shaida hakan ranar Juma'a a Maiduguri lokacin da ya gana da 'yan jarida. Sarki ya ce ƙaruwar kuɗaɗen makaranta na cutar da ɗalibai sosai daga shiyar arewa maso gabas, waɗanda suka sha fama da matsalolin 'yan ta'adda na tsawon shekaru 13. Ya ce NANS ta baiwa jami'ar Maiduguri wato UNIMAID awanni guda, wato mako guda, da ta sauya matsayarta kan batun na ƙarin kuɗin makaranta ko ta fuskanci zanga-zanga a ƙasar nan. Sarki ya ce jami'ar Maiduguri ta ƙara kuɗin rijista da kashi 200, inda ya nuna matuƙar damuwa kan ƙarin kuɗin, inda ya misalta haka da cewa zai janyo matsaloli sosai ga ɗalibai. Ya ce ƙara kuɗin rijistar makaranta da wasu jami'o'in arewacin ƙasar nan suka yi abin damuwa ne matuƙa gaya, domin muddin ɗalibai suka kasa biyan kuɗi dole su fita daga makaranta. Hakan kuma ba abin da wato ba abin da zai janyo sai illar ƙaruwar matasa da ba su da abin yi a shiyar arewa maso gabas. Mataimakin shugaban ɗaliban ya buƙaci 'yan uwan shi ɗalibai da kada su biya kuɗin sabon kuɗin rijista, amma su jira matakin da nan za ta ɗauka, domin tuni suka fara tuntuɓar hukumomin gudanarwa na jami'ar Maiduguri kan matakin. Kana ya kuma nemi masu ruwa da tsaki a fagen ilimi a faɗin ƙasar nan da su fito su daƙile shirin jami'o'in gwamnatin tarayya na ƙara kuɗin makaranta. Hukumar gudanarwar jami'ar Maiduguri a ranar 1 ga watan Disambar shekarar 2022 da ta gabata ne dai ta amince da sabon tsarin kuɗin rijista sakamakon ƙaruwar kuɗaɗen koyo da koyarwa. To a labarin ƙetare kuwa, ɗan majalisar wakilan Amurka ƙarƙashin jam'iyyar Republican Kevin McCarthy ya zama sabon shugaban majalisar ƙasar. Hakan ya biyo baya na samun rinjaye da ƙuri'u da aka jefa bayan karo 15 ana kai ruwa rana tsakanin shi da wasu 'yan jam'iyyarsa da ke adawa da shi. An shafe kwanaki 4 da kuma jefa wato ƙuri'a 15 ba tare da ya samu adadin ƙuri'u 217 da yake nema ya ɗare kujerar ba. Mai bi masa Hakeem Jeffries na Democrat ya samu ƙuri'u wato 212. Mr. McCarthy ya samu goyon bayan tsohon shugaba Donald Trump, sai dai hakan bai hana ya samu wato masu adawa da shi ba, waɗanda da ƙyar ya shawo kansu suka zaɓe shi ko a shekarar 1860 ma.
An taɓa samun irin haka a ƙasar ta Amurka, inda aka je zagaye 44 kafin aka samu shugaban majalisar saboda bambancin ra'ayi. Sabon shugaban majalisar dai zai fuskanci ƙalubale na haɗa kan 'yan jam'iyyar kafin babban zaɓe. To a fagen wasanni kuwa, hukumomin ƙasar Saudiya na shirin kau da kai daga dokokin auratayya na ƙasar domin sahalewa sabon tauraron ɗan wasa da ƙungiyar Al Nassr ta sayo, wato Cristiano Ronaldo, zama da farkarsa Georgina Rodriguez. Dokokin Saudiya dai sun haramta mace da namiji da ba wato muharramai ba su yi rayuwa tare ba tare da aure ba. To sai dai wata jaridar wasanni a ƙasar wa mai suna Spain Sports ta rawaito cewa Ronaldo zai yi zaman dadiro da Rodriguez a ƙasar Saudiya, kuma da wato alama ba za a hukunta su saboda karya doka ba. Ronaldo ya koma Al Nassr ne daga Manchester United bayan da aka soke kwantraginsa da wato club ɗin sakamakon wata hira da ɗan wasan na Portugal ya yi a watan Nuwamba da wani mai gabatar da shirye-shirye na Birtaniya Piers Morgan, wadda ya caccaki club ɗin a ciki, wato wadda ya caccaki club ɗin a cikin hirar. Ɗan wasan mai shekaru 37 dai ya yi kakkausar suka ga shugabannin Man United, yana mai cewa babu wani ci gaba da ƙungiyar ta samu tun bayan wato tafiyarsa Alex Ferguson. Ya kuma caccaki kocin United Erik ten Hag, yana mai cewa ba shi da mutunci. To wannan rahoto na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos ɗin jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk a Unity FM TV. To yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka sarrafa na'urar da ke kawo labaran kan kwalbar talabijin da wayoyinku, a wato ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.